A nan ne sai malamai suka shigo da wata mas'ala, ita ce mutum ko yana iya ɗaukar niyya ɗaya ta wadatar ma wata guda? Bayan gashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, mun ji a hadisin as-sayyida Hafsa, matar shi, ta ruwaito da gare shi, yana cewa: "Man lam yubayyit siyama min al-layli fala siyama lahu." Wanda duk bai kwana da niyyar azumi ba, ya tashi da niyyar azumin da azumin, to kenan ba shi da ainihin azumi. To yanzu kuma ya halatta musulmi ya ɗauki niyya ƙwaya ɗaya ta game wannan wata? Malamai suka ce ya halatta. Ya halatta. Yau za ka kwanta, sai ka kwanta da niyyar azumi. Na haka ko da ka makara, ka farka ƙarfe 6, alfijir ya daɗe da fitowa, shikenan kawai sai dai ka yi alwala ka yi sallah asuba, don dama ka kwana da niyyar azumi. Idan ka san cewa kana iya tashi, lallai baka da shakka akan ainihin tashi, shikenan za ka iya wanke zuciyarka, ba komai a zuciyarka, ba niyyar azumi, kai kwanciyarka. Sanda ka tashi ɗin nan sai ka ƙudurci niyya. Abin da ke da muhimmanci dai shine lallai ne kafin alfijir ya fito ya zan akwai niyya din. Niyya din ba furta ta ake da baki ba, cewa nawaitu an asuma ramadana fi sanati kaza wa kaza wa kaza fi mahallati kaza wa kaza, na yi niyya zan yi watan azumin Ramadan. Ba haka ba, a zuci ne ake niyya. Abu na farko kenan. Mas'ala ta biyu ita ce, yana halatta in aka ce an ga watan Ramadan, gobe za a tashi da watan Ramadan, sai ka ƙudurce a zuciyarka cewa ka ɗaukar wa shi wannan watan gaba ɗaya niyya ɗaya. A nan malamai masu fidda hukunce-hukunce daga Alƙur'ani su ne suka zaƙulo wannan niyya a cikin Alƙur'ani da Allah ya ce: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran." Watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alƙur'ani. Da karatu ya tafi can gaba sai ya ce: "Faman shahida minkum shahra falyasumhu." A nan ya dunkula wata, sai kuma ya ce wanda ya halarci watan daga cikinku falyasumhu. Sai ya dubi watan a matsayin abu ɗaya. Sai aka ce to tunda Allah ya dubai a matsayin abu ɗaya, to kana iya ɗaukar niyya ɗaya ta wadatar. Amma in aka samu break a tsakiya, to kuma aiki ya kwaɓe maka. Ka yi azumi 15, sai rashin lafiya ta kama ka, sai ka sha azumi kwana 2. Kaga yanzu za ka tashi ranar 18 ga wata da azumi tun da ka watsake. To tun daga ranar 18, 19, 20 har zuwa 30 ko 29, kowace rana sai ka yi mata niyyarta. Ba don komai ba saboda wancan lissafin yanzu ya wargaje daga matsayin wata guda, ya kuma sake ɓallewa ya koma kwanaki. To kowace rana sai ka yi mata niyyarta daban. Mu karanta waɗannan bayanai jama'a a cikin littafin Subulus Salami sharhin Bulugul Maram, tare da littafin Athamaru Dani sharhin Risala ta Malam Abdulsami. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Don haka jama'an musulmi, kun ji wannan da kyau.